Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da information gathering wanda muke a cikin channel ɗinmu mai albarka, wanda wannan insha Allah muna sa rai zai kasance bidiyo na uku. Na'am, so kamar yadda muka yi bayani, mun ce information gathering hanya ce wadda ake bi domin tattara bayanai game da target ɗinka, okay? So bayani ne ko in ce hanya ce wadda ake bi wadda za ka mallaki duk wani abu wanda ya shafi target ɗinka. Zai iya kasancewa na zahiri ne ko kuma na baɗini ko kuma maybe yanayin configuration ɗin network ɗin shi ko kuma wani abu makamancin haka. Na'am, so ba tare ɓata lokaci ba, mun ce information gathering ya kasu kashi biyu, inda muke da passive da kuma active. Na'am, baya ga haka mun zo mun tattauna game da OSINT, okay? Open Source Intelligence, inda muka ce Open Source Intelligence ya haɗa da OSD, OSINF, okay, OSINT da kuma OSINT V. Na'am, so wannan kenan. So insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake amfani da Google domin kai searching, okay? Yanda zaka nemo bayani a cikin internet kenan. Na so na farko, kamar yadda na ce, za mu tattauna game da Google search key, okay, key operators. Okay, so abubuwan da zaka iya amfani da su domin kai searching a cikin Google wanda zaka samu bayani mai ma'ana. Na so abu na farko da za mu yi amfani da shi shine muna da na farko simple search, wanda shine zaka je Google kai tsaye ka rubuta, misali kana nemo bayani game da wani website na hack this site, okay, hack this site. Now so wannan shi ake kira straight search, inda aka je ainihin search bar domin kai searching ɗin abin da kake nema, okay? So kamar yadda kake gani, bayan ka yi searching zai baka result. Kamar yadda kake gani, nan ya dawo mana da result wanda yake da kimanin 8,080,000 daidai, kuma ya mana searching ɗin wannan result, kuma ce ya nemo mana wannan bayanin ne a cikin sakwanni bai ma kai saƙon ɗaya ba, so ɗigo 44 kenan. Na so ga kuma result wanda ya ba mu da game da hack this site, game da abin da muka tambaya, za ta iya kasancewa ko menene, okay? So wannan kenan, wannan shi ake kira da straight search, okay? Sannan kuma na biyu muna da straight search wanda ya ƙunshi minus. Mun yi bayani game da shi a bidiyon mu na baya, wanda ya kasance bidiyon mu na biyu game da OSINT, okay? Na inda muka ce minus ana amfani da shi ne domin cire wani kalma ko kuma wata harafi a cikin search result ɗin da kake so ya dawo maka da shi lokacin da kai searching ko kuma lokacin da kake ƙoƙarin nemo bayanan nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, muna da website wanda yake https a nan www.hackthisite.org. Wannan ya nuna cewa website ɗin wannan bayanin da muke nema ne, okay? So za ku iya zuwa domin ku ƙara tattara bayani game da wannan site ɗin. So amma misali a cikin search ɗinka baka so ya dawo ma da abubuwan da suka shafi, kamar yadda kuke gani, muna da Wikipedia, muna da Twitter, sannan kuma muna da csie.ntu.edu.tw, okay? Muna da kuma cwatch.comodo.com, okay? So haka zalika muna da na YouTube, YouTube again, okay? Sannan kuma wannan peji ne ɗaya ne, peji na ɗaya ne a cikin peji 10 da muke da su. Na so yanzu misali muna so mu cire na Twitter ɗin nan da na YouTube, za mu ce minus, kai ya dawo mana da abin da ya shafi hack this site wanda ya kunsa YouTube, duk wani abu wanda ya shafi hack this site na YouTube kai ya dawo mana da shi, okay? So za ka yi amfani da minus kamar yadda kuke gani, okay? So sannan kuma ba ma so ya dawo mana da na Twitter, okay? Tunda mun ga cewa akwai na Twitter, ba ma so ya dawo mana da wannan bayanin. Sannan kuma ba ma so ya dawo mana da wani abu wanda ya shafi Wikipedia, okay? Wikipedia. Na so za mu danna enter, okay, domin mu searching ɗin nan. Na so bari mu zoom out. Kamar yadda kuke gani, yanzu yana mana searching, okay? Yanzu kamar yadda kuke gani, ya dawo mana da result miliyan, okay, 144,000 daidai a madadin miliyan 8 ɗin nan da ya dawo mana da shi, okay? Sannan kuma ya dawo mana da shi a cikin wannan time ɗin, okay? Now so kamar yadda kuke gani, muna search hackthissite.org. So ba za ku ga ɗayan cikin wannan ukun ba da muka lissafa, muka ce a result ɗin da zai dawo mana da shi, banda wayannan kalmomin, kuma ce banda wanda ya ƙunshi na YouTube, hack this site na Twitter da kuma hack this site na Wikipedia, okay? So amfanin minus kenan. Za ga muna da hackthissite.org, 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 okay, LinkedIn, okay, muna da na LinkedIn, sannan muna da na wannan csie.ntu.edu, okay? So bari mu je next page mu gani.
Okay, so duk da haka muna da Pinterest, Amazon, okay, Quora, muna da Wolfram Alpha, ko mu ce wolframalpha.com, muna da alded.com, GitHub, okay, muna da medium.com, ga Reddit. Okay, so dukkanin wannan search ɗin ya dawo mana ne da su sakamakon mun cire wayannan wanda ba ma so ya dawo mana da shi. Maybe da farko ka riga da ka yi searching ɗin wannan, ka samo cewa Hackthissite yana da YouTube, ka ƙofa sunan channel ɗinka a matsayin wajen yadda kake ajiye report ɗinka ko kuma a bayanan da kake tattarawa na. So baka so ya dawo ma da kuma na YouTube a cikin search ɗin da kake so ka yi. So shine ya kai amfani da minus. Okay, so a search na gaba, ko in ce operator na gaba, shine plus sign. Okay, wanda by default misali muna so Hack This Site ya kasance zai nemo wani bayani wanda ya shafi na YouTube misali. Okay, muna son na za mu ce plus, za mu ce Twitter. Okay, ku ɗan gafarce ni, yau rubutun nawa sai a hankali. Okay, sannan muna so ya dawo mana da result wanda ya shafi bari mu sa GitHub. Okay, now sai mu danna enter. Okay, so kun ga yanzu automatically ya dawo mana da 68 681 result, okay, a cikin second ɗigo 30 kenan. Okay, sannan muna da hackthissite.org, hackthissite.org, okay, Pinterest. Okay, kamar yadda ke gani muna da na Twitter. So amfanin plus kenan. Minus cire wata kalma ko wani harafi ko kuma wani channel ko link ko website. Plus kuma ya nemo ma da na wannan harafin ko kalman. Okay, so muna da na Wikipedia again. Bari mu je page 2 mu gani, za mu samu na YouTube. Okay, exactly, muna da YouTube gashi nan. Okay, sannan za mu ga na GitHub, muna da Udemy. Oh my God. Okay, now so kamar yadda ke gani gashi muna da na GitHub. Okay, alright, to wannan kenan amfanin plus da minus kenan a wajen search result naka. Okay, so wannan kenan game da wannan Hack This Site, ko mu ce game da wannan website din. So operand na gaba, ko mu ce operator na gaba, shine quotation. Okay, yanzu misali kana so ka nemo bayani wanda ya shafi Alquran, Qur'ani mai girma kenan. So za mu sa shi a cikin quotation guda biyu haka, sannan za mu rubuta Alquran. Okay, Alquran, sai mu danna enter. So amfanin quotation shine kana so ya nemo ma ainihin abin da ya shafi duk wani bayani wanda ya shafi Alquran, shi yasa muka sa quotation. Okay, tsantsan kalmar muke so ya nemo mana ita wadda ta bayyana a cikin internet. Kamar yadda ke gani muna da na Play Store application ne na Android, Alquran free, okay, app on Google Play. Okay, sannan muna da Noble Quran, that's quran.com website ne. Sannan muna da alquran.info, shi ma website ne. Sannan kuma muna da bayani a cikin Wikipedia wanda ya shafi Quran. Okay, na muna da alquranfree.en.uptodown.com, muna da alquran.cc. Okay, so ga website ne dai sun bayyana mana da yawa da yawa wanda suka shafi Alquran. Okay, muna da all www.allquran.com. Okay, muna da amazon.com, Alquran guidance. Okay, now so akwai result na, bari mu je page na biyu. Okay, muna da na youtube.com. Wow, masha Allah. Muna da github.org, muna da alislam.org, inda Alqur'ani ta bayyana a cikin wannan website din. Okay, kamar yadda kuke gani gashi muna da Alquran read, recite and research. Okay, so amfanin quotation kenan. So bari mu koma yanzu misali muna so mu nemo bayani game da Obama. Okay, so a madadin mu rubuta Obama haka kawai, za mu ce muna son ta a cikin quotation ne. Okay, so za mu ce muna son bayani wanda ya shafi Obama, sannan za mu danna enter. Okay, so duk inda kalmar nan ta bayyana a cikin internet, za ta iya kasancewa a cikin title ne ko kuma a cikin document ɗin wannan website ɗin, ko kuma a cikin ainihin text document na wannan website ɗin Obama ta bayyana, to ya bayyana mana shi. Kamar yadda kuke gani muna da result miliyan 215 daidai. Okay, sannan kuma ya mana scanning ɗin shi ne a cikin wannan time ɗin. Okay, now so yanzu muka scrolling za ku ga cewa muna da barackobama.com, www.obama.org, muna da whitehouse.gov. Okay, duk website ne. Sannan kuma in kuka lura za ku ga cewa a cikin ainihin text ɗin website ɗin, ko mu ce document ɗin site ɗin, wani wajen Obama yana bayyana. Kamar yadda ke gani ga Obama ta bayyana, duk da dai ba mu ce Barack ɗin ba. Okay, so Barack Hussein. Yanzu misali ba ma so ya dawo mana da me wanda ya ƙunshi Barack. Okay, so za mu ce minus Barack. Okay, duk inda Barack ta bayyana ya cire mana wannan Barack ɗin. Okay, so single R ne ba double R ba, mu ce Barack. Okay, Sannan za mu danna search. Okay, now so abin da wannan zai mana shine a cikin wannan tsantsan Obama ɗin ya cire mana duk inda aka ce akwai Barack. Okay, so za ku ga cewa dukkanin result ɗin da zai dawo babu wannan Barack ɗin, sai dai kuma Obama kawai. Okay, kamar yadda kuke gani, gashi ya bayyana. Haka zalika a wannan link ɗin obama.org, muna da Obama Presidential Center, a model of sustainability. Okay, sannan muna da Obama's agenda. Okay, so duk gashi nan dai kuna gani, duk inda kalmar Obama ta bayyana za ta iya kasancewa a document ko kuma a cikin title. Kamar yadda ke gani nan shine title ɗin website ɗin nan. Okay, wannan wanda yake ganin kuke ganin underscore, okay, ko in ce underline. Na so wannan kenan. Na so search na gaba shine wanda ake amfani da and ko kuma or operator. Okay, and ko kuma or, bi ma'ana a turanci zan iya cewa ga wanda suke studying computer, maybe kun yi abin da ake kira da logical circuit. Okay, so akwai abin da ake cewa da OR gate da kuma AND gate. Okay, so OR din yana nufin addition, sannan kuma AND yana nufin multiplication. In other terms, OR muna nufin ko kuma. Misali in ce Yazid ko abinci. Okay, so kun ga OR ya shiga, amma a ɗauki wannan ko wannan. So in ɗaya ne is true, in ma wancan false ne is true. Okay, so wannan kenan. Sannan kuma muna da and wanda yake nufin multiplication, sauyawa. Misali mu ce Yazid da abinci, kun ga biyun kenan a lokaci ɗaya. Wancan kuma mun ce Yazid ko kuma abinci, Yazid ko abinci. Okay, so wannan kuma ya ce Yazid da abinci, wannan yana nufin duka biyun, wancan kuma yana nufin ɗaya a cikin biyun. Okay, so wannan kenan. So misali muna son ya nemo mana bayani game da, let's say, Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari. Okay, sannan kuma ya cire mana duk wani abu wanda yake ke muna bayani ne game da or. Okay, za mu ce or Muhammadu Buhari, ko kuma za mu ce bari sa Muhammad Sani Abacha. Abacha. Okay, bari mu yi searching magani. Okay, so zai nemo mana bayani wanda ya shafi Muhammadu Buhari ko kuma Muhammadu Sani Abacha. Okay, so I don't know whether that name is correct. Is it Muhammad ko Muhammad? Muhammadu Buhari. So now, so kamar da ke gani, search na farko ya ƙunshi Wikipedia inda ya ba mu bayani game da Sani Abacha. Sannan kuma muna da wani Premium Times website ne wanda ya ba mu bayani game da, ya ce again, Buhari lauds late kleptocrat dictator Sani Abacha. Okay, kamar yadda ke gani ga kalmar President Muhammadu Buhari ta bayyana. So zai nemo mana bayani wanda ya shafi Muhammadu Buhari ko kuma Muhammad Sani Abacha. Na so kamar yadda ke gani, Buhari mourns death of Abacha sister, Premium Times. Sannan kuma a cikin document ɗin muna da Muhammadu Buhari. So haka zalika akwai wani website na ICIRnigeria.org inda muka samu kalmar Muhammadu Buhari. Haka zalika muna da Sani Abacha. So I don't know whether that Muhammad exist. Bari mu cire Muhammad ɗin, iya Sani Abacha muke so. Muhammadu Buhari or Sani Abacha. So link na farko ya ce Sani Abacha, haka zalika yana cewa Muhammad Abacha. Okay, Muhammadu Buhari a nan kuma. Okay, so zai nemo mana a cikin ɗayan biyu, ya dawo mana da result duk wani abu da ya zo mai kawai. Okay, so wannan kenan, wannan shi ake kira da OR operator. Ɗaya kuma ku ga amfanin and wanda yana nufin Muhammadu Buhari da kuma Sani Abacha, duk inda wannan kalmar ta haɗa a waje ɗaya, so ya bayyana mana information ko mu ce bayani wanda ya ƙunshi haka. Okay, so muna da Sani Abacha, na muna da Abacha a nan, sannan kuma muna da Muhammadu Buhari, duka a ƙarƙashin Wikipedia. Haka zalika a wajen Premium Times muna da President Muhammadu Buhari, sannan kuma muna da na Sani Abacha again. So kun ga dole sai guda biyun sun bayyana a waje ɗaya. Okay, so haka zalika a wannan website ɗin Vanguard ngr.com muna da Sani Abacha, sannan kuma muna da Muhammadu Buhari. Haka zalika bbc.com muna da Sani Abacha, sannan kuma muna da President Muhammadu Buhari. Za ga dole dole sai duka biyun sun yi existing a cikin result ɗin kafin ya dawo mana da shi. Haka zalika kowane website ka je, Britannica muna da Muhammadu Buhari and kuma muna da Abacha. Okay, haka zalika Guardian muna da Muhammadu Buhari, Sani Abacha. Okay, so that is the function of and a cikin Searching a Google. Okay, so wannan kenan. Na so insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Dan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon, ta inda za mu bar social networking links mu wanda za ku iya rubuta mana a ciki kai tsaye. Na so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na so kafin na kai ga kulle wannan bidiyon, insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu ga yadda ake amfani da advanced Google search key operators wanda suka hada da in title, in text, file type, site da kuma in URL. Okay, so wannan kenan. Na so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Peace.